Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. So a wannan video course za mu koyar da yadda ake setting lockup da sauransu insha Allahu ta'ala. So in mutum ya shiga Pi account ɗin shi, sai ya zo shi sai ya taɓa nan kusurwa uku kamar yadda muka saba. So in mutum ya taɓa ya buɗe mishi kamar haka, sai ya zo sai ya tafi mainnet. In ya taɓa mainnet, sai ya gangara ya shiga mainnet checklist kamar yadda ɗazu muka yi. So mutum ya shiga mainnet checklist, zai ga yanzu alama biyu zai nuna mishi ya downloading Pi wallet, sa'annan ya creating wallet. So abu na uku da zai yi shine sai ya so he taɓa nan da aka sa confirm wallet. Kada ka manta ka riga ka kwafo passphrase ɗinka a email ɗinka. So sai ka taɓa confirm wallet. Sai ka ƙara riƙe nan kamar yadda muka yi ɗazu, ka danna cikin nan, ka danna, sai ka taɓa paste. Ka taɓa paste, sai ka zo nan ƙasa, sai ka danna confirm wallet. So sai ka jira shi ya gama loading. So shi kenan ya confirm ma wallet. Kaga a create, download Pi Browser, create wallet, ga ƙasa kuma confirm wallet. Duka ya ticking maka good. So sai na huɗu nan, commit to lockup, sai ka taɓa shi. Wannan wani account ne za mu yi lockup da shi saboda tsohon sabon account baya lockup sai an ɗan tara Pi. So in mutum ya shiga gurin lockup ɗin shi kamar haka, sai ya zo shi nan gurin, nan gurin shine yawan percentage da za ka kulle. An gane ko? Nan kuma shekara nawa, a gane. So duk inda ka ja, ka ja nan, ka rage shi, in ka yi haka kaso 50, in ka yi haka kaso 25, kaso 50, kaso 30, kaso 100, kaso 200 ba zai yi ba sai an shiga mainnet. An gane ko? So misali a ce za ka kulle kaso 50 na shekara 3. So sai ka ja nan, nan sati 2, wata 6, shekara 1, shekara 3. So duk yawan kullewanka, yawan percentage da za ka samu. Za ku ga nan ƙasa yana raguwa. Shekara 1, wata 4, wata 6. In ka ƙara nan 90%, 100%. So ka yi yanke shawaran wata nawa da ka kulle. So misali wannan bari mu kulle mata sati 2 kaso 50. Kun ga abin da za ta samu 10%. So ko wata 6. So bari in sa mata sati 2. So in ka gangara ƙasa, idan har ka danna nan commit, shikenan wannan tsarin ya riga ya hau. Kuma ba zai taɓa fita ba sai second migration. An gane ko? Idan ka danna commit ɗin nan, to wannan tsarin ya hau. First migration ɗinka kenan, tsarin da zai tafi maka wallet kenan farkon turawa. Sai kuma in turawa na biyu, in ka ƙara gyarawa, shine abin da ka gyara zai tafi maka turawa na biyu, tura coins na biyu zuwa wallet. Amma wannan in ka tabbatar da shi, shine Pi ɗin da zai tafi, kason Pi ɗin da zai tafi wallet ɗinka turawa na farko. So bayan turawa na farko za ka iya zuwa ka Gyara lockup. So in ka danna commit, sai ka taɓa commit lockup. In ka taɓa commit lockup, shikenan, updated. So shikenan, yanzu mun gama a wannan Pi Network 1.0 course. Insha Allahu ta'ala za mu ɗaura a Pi Network 2.0, yadda za mu koyar da yadda za a yi mu'amala da utilities na cikin Pi Browser da yadda za a yi KYC. Insha Allahu ta'ala gabaki ɗaya zai faru a Pi Network 2.0, yadda za a yi KYC, a yi migration, a jira a approving KYC, sannan a tafi a yi migration insha Allahu ta'ala. So da wannan na zo ƙarshen wannan ɗan course. Abin da muka gani, Allah ya sa ya amfane mu. Ina muku fatan alkhairi. Ni da na ɗauki course, kamar yadda aka sani, UI Muhammad, wanda aka fi sani da UI Muhammad Academy a yanzu, a da kuma UI Muhammad Crypto Academy. Ina muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.